Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Kowace a cikin su ta saki nauyar ajiyar zuciya. Ruby ta janye tagumin da ta yi ta ce, "Gaskiya Laila, labarin ki akwai ban tausayi. Domin da an kawo muku tsaiko a soyayyarki da Nasir, tabbas da tuni kina gidan aure, da kun more ke da shi a rayuwar auren ku. To amma da ke Allah ya kaddara muku ba yanda za ku yi, don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ke Fidi, Fidi, mun dagare ki domin jin takin labarin gwagwarmayar rayuwar. Bismillah, muna sauraron ki." Fidi ta yi murmushi tare da sakin ajiyar zuciya, sannan ta muskuta ta fara da faɗin. "Da farko dai, kamar yadda kuka sani, suna na Firdausi Fidi, sunan Fidin da ake gaya mun kuma na same shi ne a gurin masoyi na Kabiru Sisko. Kabiru Sisko ya so ni so na haƙiƙa, ni ma ne masa soyayya ta tsakani da Allah, amma iyayena ba sa ƙaunata da shi saboda ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne, ni kuma 'yar babban gida ce. Kakana babban malami ne wanda kowa a cikin unguwar ke ganin mutuncinsa da girmansa, haka kuma kakana shi ke limanci a masallacin cikin unguwar tamu ta 'yan dodo. Malam Balarabe da muke kira da Baba Malam, kakan nawa da ya haifi ubana, haihuwarsa biyu kacal a duniya da suka yi tare da matarsa Inna Larai. Kawu Adamu shine ɗansa na fari, sai ƙaninsa wato mahaifina Baba Umaru. Gidanmu babban gida ne, ginin zamani ne na bulo da bulo, ba na ƙasa ba, sai dai ɓangaren Baba Malam daban, haka na babana daban, na kawu Adamu ma daban. Kamar yadda babana ke da rufin asiri, haka kawu Adamu ke da shi ba laifi, sai dai samun su ya bambanta da babana, shi kuwa firinsifal ne a makarantar maza, shi kuma babana bai zurfafa a boko ba, sai ya tsinduma a harkar kasuwanci, nan da nan kuwa Allah ya saka masa nasibi yake samu. Mahaifina duk abin da zai sai shawara da ɗan uwansa Kawu Adamu, duk wasu filayensa da yake siya sai da amincewar Kawu Adamu. Haka ma takardun agun kawun yake barin su. Babana yana da kau da kai abin hannunsa, hakan ma bai da faɗa, sanyi ne da shi, magana ma bata dame shi ba. Duk abin da za su iyayensu suna saka musu albarka. Baban Malam yana jin daɗin abin da suke yi na haɗin kai. Mahaifiyata mace ce mai haƙuri, ita ma ina ce mata amma sunanta na gaskiya Halima, ni kaɗai ta haifa a duniya, amma ta yi wabi wato ɓari ya yi sau biyar. Matar kawu Adamu tana nuna mata facalanci sosai saboda ganin yadda babana ke mata facaka, bata nemi komai ta rasa gunsa ba. Gashi dama iyayenta suna da arziki, yar garin Jigawa ce a Dutse. Kawu Adamu mutum ne mai zafi, yana da faɗa, kaf yaransa tsoronsa suke, har matarsa Asiya da muke kira da mami. Ni kaina da na taso da faɗa da sauran fushi da zuciya, na san shi na gado, ko ba faɗa ba a man laifi ba. Kaf cikin school ɗinmu ba na tsoron seniors ɗina balle yan mate ɗinmu. ‘Ya'yan kawu biyar, maza biyu mata uku. Babban ɗansa Yaya Hamza yana da kirki, yana da ilimin addini, har gemu ya tsayar. Mutane suna cewa da alama shine zai gaji kakansa malam, dan abokansa ma da ɗan ustaz suke kiransa. Ya Bashir ke bi masa, ba halin su ɗaya ba, domin shi ya Bashir akwai tsare gida, baya kula mu ƙannensa balle ya ja mu da wasa kamar yadda Yaya Hamza ke mana. Gashi da shan ƙamshi, duk karatu suke a BUK. Shi Yaya Hamza yana matakin ƙarshe digiri, shi kuma Yaya Bashir matakin farko yake a digiri. Anti Atika ita ke bin Yaya Bashir, tana gidan mijinta a Karkasara, da daɗe da aure, don tana yin kandi aka aurarta. Dan kawu ya ce ba zai bar ya mace da gandami a gabansa ba, da an gama karatu zai ringa aurarwa. Gara in an je gidan miji in zai bari a yi a can karatun, don karatun namiji zai faɗaɗa. Umi ita ce sa'ata wacce kanmu ɗaya da ita, sukul ɗaya muke amma ba aji ɗaya ba. Tana bi ina e kanwar mu bata jikuwa da ita saboda ita yar jin kai ce, ga ƙarya da ɗagawa, kuma bata ƙaunar ta ganmu da kebi. Shi yasa ni ma na tsane ta, da zarar mun haɗu a hanya mun zanta da shi sai ta faɗa a gida an ci mutunci na saboda an hana shi zuwa gidanmu. Ko tashi aka yi daga makaranta, kowa hanyarsa daban, ko ta riga ni zuwa ko ni in riga ta. Tun ana mana faɗa har dai aka zuba mana ido a gidan. Fatima ita ce autar kawu, na girme mata sosai. Fati tana da tsokana ga gigiwa da.
Gare ni. A lokacin da na kammala karatun sakandare ɗina, sai kawu ya ce ni da Ummi mu fito da miji, aure zai mana. To ni kuma wanda nake so ɗin dai ya ce shi ba zai aure ba, ba shi da aikin yi. Kebi ya ce min ya fi son na ci gaba da karatu kafin nan shi ma ya samu aikin yi. Ya san dai akan haka ne 'yan gidanmu ba sa son sa a tare da ni. Da yake science class na yi, sai nake da burin na karanci medicine. Ba fargaba na samu babana da zancen, amma sai ya ce in je in gaya wa kawu, abin da duk ya ce shi za a yi. Tunda muka yi haka da babana, sai na ji jikina ya yi sanyi, tunda ban ga alamar zai bi bayana ba da zancen, don ko da ya ce in sami kawuna da zancen, ba zan iya tunkararsa da zancen na ba, tunda na san ba zai amince ba. Dama fa babana ne ya je masa da batun, mai bi ya amince ya bar ni na ƙarasa karatun na. To dole na ja baki na dai na gum. Haka abin ya ta na kurkusa ta a rai har amma ta gano ina cikin damuwa. Ta tusa ni a gaba tana tambaya ta, ban ɓoye mata ba ko na gaya mata komai. Amma ta ce, "Firdausi, da za ki ɗauki magana ta, da na baki shawarar ki bar zancen karatun nan, dan baki ɗauko wa kanki abu mai ɓullewa ba, domin kawunki ba zai yarda ba. Tunda ya fara datse karatun yayar ku, to naki ma dole ne a datse ko kin fara. Kin san ba sa nuna bambanci tsakanin ku, don haka ki cire batun wani karatu a ranki." Tunda amma ta faɗin haka kuwa, na ji raina ya daɗa jagule min, na rasa inda zan tsoma raina don in ji daɗi. Na san in na je wa baba malam da wannan batun, shi ma bayan kawu zai bi, shi yasa kawai na ƙi tunkararsa da zancen. Ranar wata Laraba na dawo daga Islamiyya da yamma likis, na shiga gidan kenan na ji mun yi karo da mutum cikin zauren a ƙufulako. Na ɗago kaina, ashe Fatima ce rasai ƙanwar Ummi. Aiko ta maka min harara, ni kuma na danƙo ta na kai mata mari, ta hau zagi na. Na daɗa zuciya na ringa kai mata duka, amma bakinta bai mutu ba. Ana cikin haka sai ga Ummi nan ta shigo, tana ganin abin da ke faruwa ta shigar wa 'yar uwarta. Sai ji ne an kai min naushi ta baya. Aiko na saki Fati na juyo a fusace na kai mata wawura, muka kace me da dambe. Nan suka rufar min, muka yi ta dambatuwa. In na kai wa wannan duka da kafa, sai in kai wa wannan da hannu. Ana haka muka ji shigowar Yaya Bashir, ya buga mana tsawa. Ba shiri muka bari. Ummi sai muzure take da ido, Fatima kuma ta hau kuka jikinta na rawa dan tsoronsa take. Ni kuwa na hau harare harare ina kaɗa kafa. Ya kalle ni ya ce, "Ke uwar 'yan rashin kunya, me ya haɗa ku da su kike dambe kamar wasu jakuna?" Na yi masa banza ina hararar ƙasa. Ya dakan tsawa, "Ba da ke nake fa kike faman harare harare? Wallahi in har baki ladabtar da wannan kwalakwalan idanuwan naki ba, ni zan ladabtar da su." Na kalle shi na ce, "Ga sunan, ka fara tambayar su mana, sai ni zaka tambaya da na tsare maka gaba?" Ya ce, "Ke zan fara tambaya din dan ke ce babba, amma tun da kin zama babbar banza shikenan. Ke Ummi, me ya faru?" Ita ma Ummin kasa magana ta dan ba ta da gaskiya, tunda ita ma bata san ba a san abin da ya haɗa mu da Fatin ba. Da ya gabata da niyyar magana, sai ya tisa mu a gaba ya ce, "Mu je gurin malam, a can zan hukunta ku." Sai da muka je gaban baba malam, sanaya Bashir ya ce, "Fatima, koro min jawabin abin da ya haɗa ku kuke faɗa." Fati cikin hi'inar magana ta ce, "Wallahi yaya, laifin Firdausi ne." Cikin ƙunar rai da zafin zuciya na galla mata harara na ce, "Laifin uwarki?" Ai ko ya kawo min wani mugun duka a bakina. Na riƙe gun ina faɗin, "Wayyo Allah, wallahi sai na faɗa babana, wannan ai cin zali ne. Cikin su babu wanda ka daka sai ni, saboda ka tsane ni. Maza ki je ki faɗa baban, kada kuda ya riga ki. Banza mara kunya, sai na zubar miki da haƙora wata ran in har baki canza hali ba." Na buga tsaki na tashi da gudu na cikin gida sashen mu ina gunguni. Har ya mike dan ya biyo ni, amma baba malam ya tsai da shi, "Dakata Basiru, baka da haƙuri kuma baka iya sarrafa yara ba. Ai ba ta haka zaka bi da ita ba. Amma malam, Firdausu fa bata da kunya ko kaɗan." Malam ya murmushi ya ce, Duk wannan halin nata kawunta ta gado, sai dai ita da yake mace ce shi yasa aka fa ganin tsiwarta, sai a hankali za ta daina. Bari ta ƙara wayo, dole za ta rage. Yanzu akwai yarinta a cikin lamarin ta, kai haƙuri." Ya Bashir ya kwafa ce, "Haba malam, yarinyar da take kula samari shine za a ce da ita da yarinta a cikin lamarin ta, ba ta da wayo? Ai wallahi da ka bar ni yau sai na koya mata hankali." Ina Larai da bata magana ba gun sai yanzu ta ce, "Haka za ka yi da waɗannan ƙannan naka Basir, yaran zamani ne fa, sai a hankali. In ka ce za ka ringa biye musu, to za su raina ka ne a banza." Ya Bashir ya tashi ya bar gun a zuciye, su Umi ma suka bar gun sumsum. Da suka samu mahaifiyarsu da maganar faɗa ta yi, me yasa waya Bashir bai je har ɗakin mu ya tattaka ni ba? Shi kam da yake a kufule yake bai ce ofan ba. An yi haka da kwana 2, baba malam ya tara iyayenmu mazan da yayyenmu maza, ya ce yana son ya bayyana musu wani ƙuduri da ke ransa na son ya haɗa auren Bashir da Firdausi. Aiko da iyayenmu sun yi murna, sun yi na'am da zancen, wanda shi gogon abin bai masa daɗi ba, domin bai taɓa jin son Firdausi a ransa ba. Gashi jinin su dama bai haɗu ba, dan ba yanda zai yi ne, bai isa kuma ya musu turjiya ba, suna yi wa iyayensu biyayya sosai fa. Da zancen ya zo kunnen na.
Kunnen Amma duk sai ta ji ba daɗi don ta san ba zan amince ba, ina da wanda nake so. Da ta same ni da zancen da daddare ina falonta ina kallo, ta koro min bayanin yadda Baba Malam ya tsara na haɗin aurenmu da ya Bashir. Ai ban san lokacin da na miƙe tsaye ba. Ina faɗin na shiga uku ne Firdausi, a rasa da wa za a min auren dole sai da babban maƙiyina wanda baya ƙaunata ko kaɗan, to wallahi ba a isa ba. Hannu Amma ta sa ta toshen baki da sauri, haba Firdausi, me yasa zaki faɗi haka? A kullum ina gaya miki ki ringa koya zuciyarki haƙuri a ko da yaushe domin ki ci riba zaman duniya. Kin sai dai tun da Baba Malam ya tsara kuma iyayenku sun yi na'am, babu me wargaza wannan haɗin sai Allah. Kuma tun da shi yana namiji ya amince bai ja da su ba, to ke baki isa ba. Dan haka ki yi haƙuri Firdausi, ki sa dangana a ranki, zan miki addu'a. Wataran insha Allah wataran zaki so shi, shi ma zai so ki. Na rushe da kuka don tuno da masoyina Kebi Sisko. Tabbas sun yi hakan ne ma don su ga sun raba mu ga baki ɗaya, amma ta janyo ni jikinta tana lallashi na. Ita kuma mami mahaifiyar ya Bashir ta ji daɗin wannan haɗin don ta san gaba ta kai su, tunda na kasance ni ɗaya ƙwallon iyayena zan sha gara, kuma ɗanta ya huta da wasu abubuwan, duk da ita ma ba wani ƙaunata take ba. Haka ta saya Bashir a gaba da dabara tana rarrashin sa akan ya haƙuri ya amshi kyautar da aka masa na aure na. Kaga in kai haka tamkar kayi jihadi ne, saboda ita ta fi son wancan ɗan iskan yaro da aka ce ko sallah ba duka biyar ɗin yake a rana ba, wasu ma suna cewa kiristan ne. Gashi kuma zaka gyara ta ta daina rashin kunya, kada ma ka damu, ko daga baya sai ka auri duk yarinyar da kake so ka aura, ba za mu hana ka ba. Washe garin da aka yi haka na tashi ta kanas na je na samu Kebi nake faɗa masa komai akan yadda za a raba mu. Ya kamata kai wani abin Kebi, wallahi ina son ka kuma ba zan iya aurar wanin ka ba. Kebi ya ƙuran ido yana kallo na ya ce, yanzu Fidi kina nufin aure iyayenki ke shirin yi miki? Na gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, kuma wallahi tun da kakana ya tsara hakan ba makawa za a yi, kuma da maƙiyina yaya Bashir suke shirin yin auren nan. Kebi ya murmushi ya ce, tun farko na so in bar garin nan da na ga alamar hakan tun da aka hana ni zuwa gidan ku, to amma yanzu dole kafin faruwar ganin hakan a idanuwana dole na bar garin nan. Na ce, ina za ka tafi ka bar ni Kebi? Zan shiga duniya Fidi, kin san ni maraya ne, dama ba wani gata gare ni ba, shi yasa nake ganin baƙin cikin rayuwa iri-iri. Na ce, Kebi duk inda zaka zan bi ka, ina tare da kai Kebi abadan da'iman har ƙarshen rayuwata. Yayi murmushi ya ce, Allah zaki iya bi na ki bar iyayenki? Na ce, ƙwarai kuwa, so na haƙiƙa fa nake maka Kebi. Ya ce, na sani Fidi, na san kina so na, so na gaskiya ba alwus, Allah ya bar mu tare. Na ce amin. Muka sallama da shi ya rako ne har kusan layin mu. A nan asiri na ya tuniya Bashir ya gan mu ya kalle mu kawai ya ɗauke idonsa. Ni kuma na maka masa harara don har ga Allah tsanarsa ce ta ƙaru a raina.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu taƙaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.